Allah ya ce kuma kowace al'umma da ajalinta. La ilaha illallah. Kowane generation Allah ya ce akwai iya abin da muka ɗiba mishi, zai wuce, zai wuce. Lokacinka, lokacinka, ka yi amfani da damarka. Ka yi amfani da damarka. Zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. Zai zo ya wuce. Za ka ga idan an zo karatu mutum ya taho da in yaransa ƙanana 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 haka, an zo an yi karatu an tashi. Wata rana wannan yaron sai dai ya zo wucewa ta ƙofar makarantar nan ya ce da nan muke zuwa karatu da babanmu. Baban ya wuce, mai karatun ya wuce. Haka ne. Haka ne. Ka yi amfani da damarka. Ka yi amfani da damarka. Kar ka ɓata lokacinka. Shiririta da sharholiya, abubuwan da ba su da ma'ana a rayuwa. Ka tsaya ka yi abin da ya dace. Wataƙil waɗannan shekaru da yau suke kanka iya kasonka kenan. Wataƙil al'amarin Allah zai cin maka yau ko gobe ko jibi. Wataƙil kana da sauran shekara ɗaya. Wataƙil kana da sauran shekara biyu, wataƙil kana da sauran shekara 10, wataƙil kana da sauran shekaru da yawa. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka. Kar ka yadda ka miƙe ƙafa ka shantake a wannan rayuwar. Al'ummomi da aka yi da yawa, ai duk sun wuce. Za mu zo mu karanta a gaba. Idan Annabi Hudu ya zo zai musu wa'azi wa mutanensa, sai ya ce to kun ga mutanen Annabi Nuhu sun wuce. Sai Allah ya ba mu labari to Adawan ma sun wuce. Yau kuma ga Annabi Salihu da Samudawa, shi ma sai ya ce musu kun ga fa a bayanmu Adawa suka wuce. Shi ma in ya wuce sai a kawo na gaban shi. Haka za mu zo mu yi ta karantawa nan gaba. Waɗannan sun zo ga annabinsu na musu wa'azi sun wuce, ga wani annabi ya zo da jama'arsa yana musu togaciya, yana gargaɗin su cewa fa kafin mu zo ga waɗancan sun zo su ma sun wuce. To haka ne. Ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka. Mafi tsadan abin da za ka yi ka more rayuwarka shine ka yi addini. Shine ka yi addini. Mafi girman abin da zai amfane ka a harkar addini shine imaninka da tsantsanta tauhidinka, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin duk abin da yake hakkokinsa ne. Ka dage da ibadodinka, ka tsaya ka yi addini iya ƙarfinka, ka tsaya ka yi addini iya ƙarfinka. Wali kulli ummatin ajal. Allah ce kowace al'umma tana da ajalinta. Akwai iya wa'adi da Allah ya yanka mata. Fa idza jaa ajaluhum, Allah ya ce idan ajalinsu ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, Allah ya ce ba da su samu daman jinkirin ko da sa'a ɗaya ba, wala yastaqdimun, kuma ba da su gabaci ajalin da ko sa'a ɗaya ba. Idan sauran awa ɗaya ka mutu, to ba za ka mutu ba kafin awa ɗayan nan. In awa ɗayan kuma ya zo, ba za ka ƙara ko minti ɗaya ba. To kowace al'umma haka aka ɗiba mata. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan generation ɗin akwai mutum na ƙarshe, sahabi na ƙarshe, wadda daga kansa duk wadda ya taɓa ganin Annabi yanzu ya bar duniya. Sun ƙare, sun ƙare. Sai aka zo kan tabi'ai, su kuma waɗanda suka ga sahabbai su ma ana mutuwa, ana mutuwa, ana mutuwa, sai da aka zo kan tabi'i na ƙarshe, daga kan wane duk duniya ba wanda ya taɓa ganin sahabin Annabi, su ma aka zo. Yanzu duk Najeriya akwai wadda ya isi ce ya taɓa ganin Shehu Usmanu Dan Fodiyo? To an yi shi ko ba a yi shi ba? An yi shi. An yi shi. An yi shi. To wallahi izina ne malam. Ba kar ka je kai ta ɓata lokacinka akan abubuwan da ba su da riba. Kar ka je ka ɓata lokacinka akan abubuwan da wallahi ba da su amfane ka ba.
Wurare da yawa a Qur'ani Allah yana ce mana fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar duniya ta ruɗe ku, mugun ruɗan ka da ta yi, ta zo ta kasa ka a tsakiya, ta zo ta kasa ka a tsakiya. Kana ta faɗi tashi, kana ta faɗi tashi, kana ta faɗi tashi, baka isa inda kake so ka je ba a duniya, kai kuma dama baka nufi inda ake so ka je ba, inda kai kake so ka je din kuma baka isa ba. Haka ne, ɗaya daga cikin illar da duniya take ma wadda ta ruɗe shi. Allah ya ce fa'iza ja'a ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan ajalinsu ya zo ba da su samu dama iko na jinkirin sa'a ɗaya ba, kuma ba da su gabaci ajalin da sa'a ɗaya ba. Ma'ana dai lokacin da aka yanke lokacin ne al'amarin Allah zai tabbata akan kowace al'umma kuma akan kowane ɗaya daga cikinmu. To sai Allah ya ce,
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘yan Adamu. Kun ji yadda yake ta maimaituwa ko? Allah na kiran ‘yan Adam. Ka san dai wannan kiran har da kai. Akwai buƙatar ka tsaya ka ji me Allah zai gaya maka. Ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘yan Adamu, in ma ya atiyannakum rusulun minkum. Allah ya ce idan manzannina suka zo daga cikinku, ya kusuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina. Manzanni ai an yi su da yawa sun shuɗe. Wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma Allah ya ce da manzonta. Allah sai ya ce ya bani Adama, ya ku banu Adam, in ma ya atiyannakum rusulun minkum, idan manzanni suka zo daga cikinku, ma'ana muka tada manzanni muka aiko su zuwa gare ku, ya kusuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina inji Allah, famanittaqa wa aslaha, duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, wa aslaha ya gyara ya kyautata, fala khawfun alaihim, Allah ce ba tsoro a kansu, wala kum yahzanun, ba bakin ciki, ba tsoro na abin da da su fuskanta ran da ajalinsu ya kare, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin cikin abin da suka bari a bayansu ba.